Gwamnatin Najeriya da malaman Najeriya sun fitar da sabuwar sanarwa a dangane da harkar sha'anin abin da ya shafi fannin tsaro, wanda a yanzu haka mun samu wata babbar sanarwa daga bakin malamin addinin nan, wato dai na Sokoto, wato Murtala Asada, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan malamai da yake gwagwarmaya da ta'addancin da yake faruwa a cikin ƙasar Najeriya, yake kuma sanya kawo ƙarshen ɗan ta'addan nan, wato dai Bello Turji Kacalla, wanda a kwanakin baya, idan mun tuna manta ba, mun jiyo wata musayar yawu da ta ɓarke tsakanin Bello Turji Kacalla ɗan ta'adda da kuma shi kansa wannan dai shahararren malami na cikin ƙasar ta Najeriya, wato dai Murtala Asada, wanda har ta kai ta kawo ga ana cewa Murtala Asada ya fara irga kwanakin mutuwarsa duba da yanayin yadda ya fara takon saƙa da shi kansa shahararren ɗan ta'addan na cikin ƙasa Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, bayan da aka kashe wannan shahararren ɗan ta'addan, wato dai yaron Bello Turji wanda ya fi ji da shi, wato Baleru. Dai babu shakka tun lokacin da aka kashe Baleru Fakai, tun lokacin aka fara rigima tsakanin Murtala Asada da kuma Bello Turji, wanda shi kansa Murtala Asada yake ganin sojojin Najeriya a yanzu sun gaza, wanda bayan da waɗansu manya-manyan sanarwowi suka fita dangane da sabgar ta'addancin da ake a cikin ƙasar ta Najeriya. A daidai wannan lokaci dai Murtala Asada ya sake fitowa yi wata sabuwar magana a dangane da sha'anin abin da ya shafi ɓangaren tsaro, inda ɓangaren tsaron ya raunana a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma Bello Turji yake ci gaba da cin karensa babu babbaka. Yayin da Murtala Asada ya kada baki ya ƙalubalanci gwamnatin Najeriya haɗe da hukumar tsaron Najeriya baki ɗaya ta ƙarƙashin jagorancin Christopher Musa, shugaban masu ba da tsaro na Najeriya, da yake ganin cewa ya ba wa gwamnatin Najeriya tsawon wa'adin wata ɗaya, idan dai har bata iya kama shahararren ɗan ta'adda Bello Turji ba, to lalle babu shakka ta faɗo, sannan kuma ta zama ba zaɓaɓɓiyar gwamnati halattacciya wacce talakawa su ya kamata su ci gaba da yi wa mubaya'a ba. Domin babu lada ga wanda za ka yi wa mubaya'a baya tausayinka ba kuma ya ƙaunar ci gabanka, a cewar shi kansa Murtala Asada. Murtala Asada ya tabbatar da cewa ko da a ce Bola Ahmed Tinubu ne, to lalle fa babu shakka ya ji kunya a dangane da gwamnatin ƙasa Najeriya in dai har bai fito ya kyautata masu ba. Sannan kuma idan dai har ya gaza sa sojojin Najeriya, wato dai Christopher Musa, kawo ƙarshen wannan ɗan ta'adda da ya addabi ita kanta yankin arewacin Najeriya, to fa lallai babu shakka ya ji bitir. Lalle babu shakka wannan magana ta Murtala Asada ta sake zaburar da sojojin ƙasa Najeriya a dangane da yunƙurin kawo ƙarshen shi kansa shahararren ɗan ta'addan da yake addaba wa ƙasar Najeriya kuma ya ci gaba da addaba musu, wato dai Bello Turji Kacalla. Hakika Bello Turji Kacalla shahararren ɗan ta'adda ne wanda ya saba yin ta'addancin sa ba tun yau ba, ba tun jiya ba, kuma ba tun shekaran jiya ba. Bello Turji Kacalla yana ta'addancinsa ne da kaɗan kaɗan. A ya zo ya kasance babu wani sunan ɗan ta'adda da kake ji a arewacin Najeriya da an yi magana zaka ji an ce Bello Turji Kacalla. Tun ana yayin 'yan Boko Haram a cikin ƙasar Najeriya ya kasance Bello Turji Kacalla ya fara suna, wanda har ya zo ya danne 'yan Boko Haram ɗin da ake yayi, wanda kuma 'yan Boko Haram ɗin su kansu har yanzu mutane suna ganin sun tafi, sai dai kuma ana tabbacin cewa har yanzu akwai ragowar 'yan Boko Haram a cikin ƙasar ta Najeriya, duba da wani sabon bidiyo da ya fita na shi kansa shahararren mai gwagwarmaya da 'yan Boko Haram ɗin wanda ya bayyana yanzu kuma sabo, wanda da ake zargin cewa ɗan ta'adda ne wanda ya addabi ƙasa Najeriya, wato dai ake zargin ganin hakan. Dai kuma yanzu haka da wani sabon bidiyo ya fita a kansa aka tabbatar da cewa ai mutum ne mai kirarin kare al'umma waɗanda suke a cikin ƙasar ta Najeriya, musamman waɗanda suka shafi yankin Zamfara da Sokoto da kuma Katsina, wato dai wanda ake yi wa laƙabi da Dogo Gide, wanda da ake lissafa sunansa a jerin sunayen 'yan ta'addan da suka addabi ƙasa Najeriya, wanda har ake ganin cewa dukkanin sabga da ake gudanarwa ta ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, Dogo Gide yana da irin rawar da yake takawa ɓangaren da ya kasance shi ma yana ganin ana ganin cewa ɗan ta'adda ne. Dai kuma wani sabon bidiyo da ya bayyana na Dogo Gide a 'yan kwanakin nan, kwana 3 da ya wuce, ya tabbatar da cewa Dogo Gide yana Bayan al'ummar gari, wanda kuma yake tabbatar da cewa shi yana bayan karma Allah Subhanahu wa Ta'ala, baya so ya cutar ba kuma ya so a cutar da shi, wanda suka gwabza da waɗansu 'yan Boko Haram, wanda ya yi nasarar ƙwace manya-manyan makamai sama da bindigu guda 10, sannan kuma ya yi nasarar ƙwace bama-bamai, sannan kuma ya yi nasarar ƙwace alburusai a wajen waɗannan shahararrun 'yan ta'adda, sannan kuma ya raunata waɗansu, sannan ya kashe waɗansu, ya kuma yi masa albishir da cewa babu wani mutum ɗaya wanda yake ta ɓangaren sa wanda ya raunata. Hakika wannan lamari ya yi matuƙar ba da mamaki, inda Dogo Giɗen ya komo yaƙar 'yan ta'adda ƙarfi da yaji, wanda kuma ya alkawarin cewa dukkanin wani ɗan ta'adda to fa lallai babu shakka ya tabbatar da cewa ya sa kafar wando ɗaya da shi. Ya ce baya goyon ta'addanci kuma baya goyon bayan sace-sacen da 'yan ta'adda suke yi. Ya ce kore shanu da kuma cin zarafin mutane da fyaɗe wa iyalan mutane da kuma karɓar kuɗin fansa shine ya zama ɗabi'ar 'yan ta'adda. Ya ce shi kuma a yau kwata-kwata baya tare da wannan ɗabi'a. Wannan ɗabi'a mummunar ɗabi'a ce, ba ma su ba, ba ma mai goyon bayansu ba, da duk wani ɗan siyasa ko wani babba wanda ake zargin cewa da sa hannunsa a dangane da harkar ta'addancin da ake gudanarwa a ƙasar ta Najeriya. Ya ce yanzu ya sa kafar wando ɗaya da shi, kuma ya alkawarin kawo ƙarshen dukkanin waɗanda suke ɗaure goyon bayan ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Domin ko ya ce ta'addancin shine ta'addanci wanda yake haifar da abubuwa da dama. Ya ce yana taɓa tattalin arzikin ƙasa, sannan kuma yana taɓa noman mutane waɗanda suke yi, musamman kuwa yanzu da ya ɗauko wani misali a dangane da yankin Katsina, wanda ya ce manoma suna cikin nomansu an zo an kwashe su an tafi da su, an hana su noma. A Zamfara ma an yi haka, sannan kuma a Sokoto ma an yi haka. In kuma muka ɗauko gwamnan jihar Kaduna, Gwamna Uba Sani, za mu ga cewar shi dama tuni ya dakatar da wannan lamari, wanda ya ce idan dai Allah Subhanahu wata'ala ya tambaye shi a ranar gobe kiyama, bai san ya zai ce ba da ran wane da ran wane da ya sanadiyar salwantarwa. Ya sa ma ya yi sulhu da 'yan ta'adda tun cikin ruwan sanyi, shi ya sa ma yanzu haka ta'addancin ya ragu a yankin na Kaduna, wanda da yankin na Kaduna su ma suna fama da irin wannan harka ta ta'addanci, wanda a wannan lokaci ana cikin kwanciyar hankali, inda ma ba a bi ana bi hanyar duk da ta gagara bi da yanzu kuma ana bi, ana kuma cikin ana rayuwa cikin salama da cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Ina abubuwa irin waɗannan abubuwa da Dogo Gide da kuma shi kansa Gwamna Uba Sani yanzu yi, kamata ya a ce mutane da dama an zama haka wajen ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addanci, inda lalama za ta yi a lalama, inda yaƙi zai yi a yaƙi 'yan Boko Haram ɗin ba wai wani abu ne, kuma a yaƙi 'yan ta'addan 'yan kidnapping. Kuma sauraron mu ne da kullum, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan lamari a dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar ta Najeriya ɓangaren ta'addancin da ya addabi yankin arewacin Najeriya. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu, ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.